Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon abu.
Kotun ta shari'ar Musulunci ta ɗaya da ke Magajin Garin ta fara sauraron shaidun da ake buƙata mai kara ya gabatar a gabanta bisa ga tuhumar da wani mai suna Malam Bala Musa ya shigar da jarumar fina-finan Hausa nan Hadiza Gabon na alkawarin aure da ke tsakaninsu, wanda ya bayyana ya zuwa yanzu har ta ci kuɗinsa har kimanin naira 396,000. Sai dai zaman kotun na yau, kamar yadda alkalin ya buƙaci a gabatar da shaidu a gaban wannan kotu, hakan bata samu ba sakamakon bayanin da lauyan mai ƙara ya gabatar ma alkalin na cewar waɗanda za su ba da shaidar a wannan zamar ba su samu zuwa ba, saɓanin zaman baya wanda shaidun sun zo, inda ya bayyana hakan ya biyo bayan aikin da suke a wuraren su. Sai dai ya buƙaci kotun da ta ba su damar bincikar wasu asusun ajiya na banki wanda ke ɗauke da sunan ita Hadiza Gabon ɗin. Haka dai aka ci gaba da gudanar da muhawara tsakanin lauyan mai ƙarar Barista N Mustapha da lauyan wanda ke kare Hadiza Gabon, Mubarak Sani Tahir, inda ya kalubalanci wannan buƙata ta binciken wannan asusu har sai an aje kuɗi naira miliyan 2, inda daga bisani alkali ya ɗage sauraron wannan ƙara. Mun ji ta bakin 'yan Murtala dangane da dalilan su na neman wannan buƙata ta bincikar wancan asusun ajiya.
Mun roko kotu akan kotu ya bamu order mu je mu duba account da mu mun turo masu kuɗi, mu je mu duba waye yana ciki, waye mai accounting. To idan kotu ya bamu kuma mun ga waye mai account kuma, to mu san da ya zamu yi.
Dama kafin zuwa ba ku bincike waɗannan abubuwan ba kenan?
Bai kamata mu bincike ba, saboda ba za mu iya mu je mu bincike account wani ba court order ba. Dole sai kotu ya bamu order. In kotu bai ba mu order ba, to mun zama barayi kenan. In kotu sun bamu, idan kotu sun bamu order kuma mu je mu bincike, sai mu dawo kotu.
Shi ma a nashi ɓangaren Mubarak Sani Tahir ga abin da yake cewa dangane da kalubalantar su na buƙatar da lauyan Malam Bala Musa ya gabatar na bincikar asusun ajiyar da aka tura waɗancan kuɗaɗe.
Saboda ba zai yiwu sai da ka zo kotu ka lura cewa a ai ban da gaskiya yanzu, ko kuma akwai wani abu da nake tsammanin cewa ba zan kai ga nasara ba, bari in janye in koma in yi bincike, in na gano sai in zo in ce to shari'a ko kotu, na binciko na gano cewa account nan da na ambata ko kuma kuɗaɗen da dinga tura ba wancan ka zan tura mawa ba, shin za ka wanke ta? Shi ne tambayoyin da muke ma kotu. Shin in za a wanke ta, me ya dalilin da zai sa a wanke ta? To in har haka ne, mu muna da yaƙinin cewa mu ba an san naira 100 ko 200 ko 100 ko har 390,000 da wani abu ba daga wajen wannan mutum. So muna da yaƙinin cewa ko da za a je a bincike so 100 ne, za mu fito a wanke. To kuma an ɓata mana suna, yadda suke neman miliyan 2 a matsayin an ɓata musu suna, su zo su aje miliyan 2 a gaban kotu, mu za mu ba da miliyan 2n mu ma. Idan suka zo suka tabbatar cewa ba mu bane, kotu ta ba da wannan a wanke ta, a ce to ki ya haƙuri, ki je ki samu soso da sabulu ki wanke kanki da wannan kuɗin.
Wannan dai shari'a shari'a ce wadda aka ɗage ta ba tare da an sanya ranar zama na gaba ba, bisa ga wasu dalilai waɗanda lauyan ta Hadiza Gabon ɗin ya buƙata gane da waɗansu matsaloli na barazanar tsaro wanda ya bayyana wadda yake karewan tana fama da su. Haruna Ibrahim Nasarawa daga Kaduna a Najeriya.
Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon abu.
Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon abu.